To ka shiga ɗariƙa ka lalace kuma bai amfani. Ɗariƙa, ma'anar ɗariƙa hospital. Zikirori shine magani, magani da ake bayarwa. Muƙaddamai su ne likitoci. Kana iya cewa lazimi safe da yamma magani ne, wazifa shine allura, zikirin juma'a operation. Kana tunani kullum mutum da zai sha magani kuma mai allura duk sati kuma mai operation ya saura da ciwo? Me yasa muke hasada to? An mana operation an cire shi da la ilaha illallah da salatul fati da istighfari. Istighfarin da muke na wazifa ba ƙwaya ɗaya in ka karanta za a gafarta ma zunubin shekara 40, guda biyu shekara 80, guda uku shekara 120. Mu muna yin guda 30. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yanzu an gafarta mu zunubin shekara 40. Wannan ƙwaya ɗaya. To me yasa ba mu warke ba? Me yasa in mutum ya shiga ɗariƙa yana karanta wurin ɗariƙa ake sa rai zai samu lafiya? Saboda da izinin manzo Allah aka bari. In kana so ɗariƙa ya amfane ka, ka kiyaye abu huɗu. Na farko al-iznu, na biyu ash-sharɗu, na uku al-adadu, na huɗu al-adab. Al-iznu wa sharɗu wal adad wal adab. In ba wannan shi ne sai ka ga mutum ya yi saura ga shari'a nan shi amma yana zagin mutane. Kana ɗariƙa kana zagin mutane. A ɗariƙa ko dabba ba zagi, ba zagin Kiristanci, ba wani ɗan izala ko wani ɗan shi'a, mu ba mu san su ba, Allah kawai. Allah kawai muka sani. Mu tsakaninmu da kowa salamu alaikum. To kai ya aka yi baka warke ba har yanzu? To kana karanta ɗariƙa ba izini, ko kuma akwai izini amma ba ka bin sharadi, ba ka sallah. Ko kana yin sallah ba kan lokaci ba, ko kuma akan lokaci ba cikin jam'i ba. Ko kuma kana yin sallah amma ba ka girmama iyayenka. Mahaifiyarka ta ce Allah ya tsire ma, ya za ɗariƙa ya ma amfani? Shehu Tijjani ya ce mallam yujarra walidayhi la yasiru lahu suluku hadhihi tariqa. Duk mutumin da baya bin iyayensa suluki a cikin wannan ɗariƙan ba zai mai sauƙi ba. Dole sai ka bi iyayenka, musamman mahaifiyanka. Ana so ka dinga girmama mahaifiyanka sosai. Ka samu kuɗi ka zo ka bata. In ka ga wahalan da ta sha lokacin da za ta haife ka, da za a yi wayin a dama da shi a nuna ma ka gani, ba za ka yi ci abinci ba shi ka bata a baki. Amma baka sani ta sha wuya da kai, ka samu kuɗi, ka manta da ita, ka je kana ba su Gloria su. Mahaifiyarka in ka bata kuɗi, ka san abin da za ta ce? Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya baka arziki mai yawa, Allah ya sa ka gama lafiya. Amma su Gloria idan ka je ka ba su, ka sa abin da za su ce? Shingen ya kawo. Abin da na ce ma ya bani ba shi ya bani ba. Ka bayar an zage ka, ga inda ka bayar za a yi maka addu'a ba ka bani ba. Saboda haka idan ka shiga ɗariƙa ba ka girmama iyayenka, to ba za ka gyaru ba. Na ƙarshe shi ne ladabi. Wataƙila ka kalli ɗariƙa da izini, kuma kana kula da sharadi, amma ba ka kula da ladabi. Da yawan mu kaga ana wazifa, sai ga mutum yana danna phone ɗin shi, yana chatting kuma ana wazifa. Manzo Allah yana zaune yana kallon ka, ka riƙe waya. Haba, ba respect. Ko a fadan sarki za ka yi haka? Balle fadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata in za ka shiga wazifa ka kashe wayanka, Ko ka sa shi silent. Amma ba a so ana wazifa ka ɗauki waya. Wani ma kaga ana wazifa ya aji kofin ruwa a gaban shi. Ana wazifa yana shan ruwa. Ba a so ana wazifa ko lazimi ba a shan ruwa. Ana so in ka gama lazimi ko wazifa ka samu kamar minti 30 ko minti 40 kafin ka sha ruwa. Saboda idan kai lazimi ka yi wurdi, to bayan wurdi na waridi zai zo. Wurdi bawa ne ke, waridi ko Allah ne ke. Idan ka gama wazifa ka yi faskuruni, shi kuma Allah zai azkurku. Shi yasa in an yi wazifa, in an gama wazifa, in ka shuru ka dinga jin zuciyanka kamar wani abu yana gudu a ciki. Mala'iku ne suka taho da waridat suna raba shi, amma shi mutum ya shuru zai ji. Daga yau in an yi wazifa an ƙare, ka zauna kai shuru ka dinga jin wani abu a zuciyarka, ka ji kamar wani zafi zafi. Waridi ne yana zuwa da zafi, shi ne ke ƙona hasada, munafunci, ƙeta, kinibibi, girman kai. Amma ka sha ruwa shi mutu, sai kai saura kamar minti 30 ko minti 40. Kuma ana wazifa kaka zaman sarakuna, kaka ka yi ladabi. In ana wazifa ba a magana. In ana wazifa ka sa hankalinka wurin farin kyallen nan, zuciyarka ya dinga gwada maka cewa manzo Allah yana. Shehu Tijjani yana nan, Shehu Ibrahim yana nan. Sahabban manzo Allah suna nan, akwai mala'iku suna wurin sun kewaye mu duka. Ka ga hankalinka ya taru wuri guda. Amma ana wazifa kana kallon rigar ciyaman, kana tunanin ya za ka samu kuɗi ka sai irin wannan. Bai dace ba. Saboda haka a taƙaice muna cikin watan Almuharram ko? A wannan watan Almuharram a cikin shi ne Shehu Tijjani ya zama gausi. A wannan watan Almuharram za ka ji Ibn Babal Alawi yana faɗi cikin Munyatul Murid: wa fi muharramin gada gausar rashid khalifatan anil muhaimin al-majid. Ko wa fil muharrami gada gausar rashid khalifatan anil muhaimin al-majid. Udiya zaka shaykhuna bi Arafa hakahu man haqqaqahu wa Arafa. Wa ba'da shahrin wa layalin irtaqa ila maqamihi al-aziz al-muntaqa maqamihi al-maktub an kulli wara siwa an-nabi ma wara'ahu wara. A cikin watan al-Muharram, wannan watan da muke ciki, Shehu Tijjani ya zama gausi. Lokacin da za a naɗa shi ba a ɓoye aka naɗa shi ba, shi da aka tara waliyan duka waliyan duniya har da wanda suka mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, zan naɗa ka shugaban waliyai, amma ka gayyaci mutum guda ku zo da shi. Kuma ba ba shi notice ba sai ranar da za a yi taron. Manzo Allah ya ce masa, yau zan naɗa ka shugaban waliyai, ka gayyaci mutum guda ya raka ka. Yau Jani ce, a ina za a yi? Manzo Allah ce a Arfa za a yi, a kogon Hira, a Arfa, filin Arfa inda ake taron Arfa, a nan za a yi naɗin. Kuma Shehu Tijjani yana Morocco, yana Fas, kuma lokacin ba jirgi. Kaga wilaya ne zai aiki kawai. Sai Shehu Tijjani ya ga sai ji Ali Harazim Albarrada ne Jawahirul Ma'ani. Ya ce masa, kakana ya gayyace ni, za a naɗa ni shugaban waliyai, ya ce in gayyaci mutum ɗaya, ni kuma na gayyace ka. Ya shirya. Da lokaci ya Shehu Tijjani ya kama hannun shi, ya ce ka rufe idonka. Ya rufe idon shi. Suka yi taku ɗaya, biyu.
Biyu, uku, Shehu Tijjani ce ka buɗe shi ga su a wurin. Shi ga taro, babban taro. Annabawa suna ne da sahabbai da waliyai, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a cikin wata kubba koriya. Suka zo, Shehu Tijjani ya zo ya gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce tashi, ba nan wanda ba wurin zaman ka ba, ga kujera can. Wannan kujerar khatimul anbiya ce, ga kujerar khatimul auliya can, je ka zauna. Maulana Abu Abbas Tijani sahibul qurbi wa tadani sakana Allah min bahri ulumihi bi amri al-awani ya tashi je zauna. Sai manzo Allah ya kira Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala, ya ce masa ka je ya karɓi wasu kaya. Sayyidina Ali ya kawo kaya, ya miƙa wa Sayyidina Umaru, ya miƙa Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya miƙa Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru ya miƙa wa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya miƙa wa manzo Allah. Manzo Allah ya karɓi kayan ya rungume su, sai ya ba Sayyidina Ali. Sai ya ce ka je ka sa wa ɗanka, in ka sa mai ga rawani ka yi mishi, sannan ka sa mai sunan da ya dace da shi. To a wurin ne aka naɗa Shehu Tijjani shugaban wani. Bayan wata guda da wasu kwanaki kaɗan, sai Shehu Tijjani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina godiya, wannan matsayin da aka bani akwai wali da aka taɓa bashi wani? Sai manzo Allah ya ce babu. Waliyai guda huɗu ne kawai suka san wannan. Sidi Abdulkadir Jailani radiyallahu anhu, Ibn Arabi Al-Hatimi radiyallahu anhu, Abu Hasan Shazali radiyallahu anhu, Abu Abbas Al-Mursi radiyallahu anhu. Wannan su hudun nan su kaɗai suka san wannan wurin, amma su ma ba su zo ba. Guda biyu sun kai rabin makami, guda biyu sun kai kwata. Sidi Abdulkadir da Ibn Arabi sun kai rabi, Abu Hasan Shazali, Abu Abbas Al-Mursi sun kai kwata. Ya Shehu Tijjani ya shiru, fuskar shi bai ji daɗi ba. Sai manzo Allah ya ce masa yaya? Ya ce ya Rasulullah, shi ma akwai wanda suka san wannan. Sai ce ƙwarai, amma ba su iya zuwa ba saboda hijaban da suke cikin makaman. Sai ce ni ina son wurin da ba wanda ya san shi sai kai. To shine makamin sa na Qutbul Maktum, Al-Qutbul Maktum. To shine sai aka bashi shi kuma a cikin watan Safar. Al-Muharram ya zama gausi, a cikin watan Safar ya zama Qutbul Maktum, Khatimul Awliya al-Muhammadiyyin. Shine wa fi muharramin gada gausar rashid khalifatan anil muhaimin al-majid udiya zaka shaykhuna bi Arfa akahu man haqqaqahu wa Arafa wa ba'da shahrin wa layalin shine sabab irtaqa ila maqamihi al-aziz al-muntaqa shine maqamihi al-maktub an kulli al-wara siwa nabi ma wara abuwa. Kar mu cinye daren saboda yana da kyau a koma gida a yi nafila,